Wani ga watan tara. طيب. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وأنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a safiyar Alhamis 14 ga watan Muharram, a 24 kai ko? 24 ga watan Muharram a shekara ta 1448 a lissafin hijirar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam, wanda shine 9 ga watan 7 a shekara ta 2026 a lissafin miladiya. Wannan shine darasinmu na 221 a karatun littafin matanin Risala ta Malam Ibn Abi Zaidin Alƙairawani rahimahullahu ta'ala. Ina jin mun kusa ƙare babin hajji da umara ko? Abin da ya rage dai ba yawa insha Allah. Za mu tashi inda yake cewa bayan ya ce wasifatul qirani an yuhrima bi hajjatin wa umratin ma'an wa yabda'u bil umrati fi niyyatihi wa idha ardafa al hajja ala al umrati qabla an yatufa wa yarka'a fa huwa qari. Wannan kuma dai mun yi magana a kansa a baya, hadda bayanin nau'o'in ko siffofi guda uku yadda mai aikin haji zai yi wannan nau'i na aikin haji da ake kira alƙiran. To bayan shi zai magana akan wa hadaya take. Shine sai walaisa ala ahli Makkata hadyun fi tamattu'in wala qirani. Mutanen Makka, wato mazauna Makka, sawa'un ɗan ƙasa ne mutum ko kuma zama yake, to in dai a Makka yake zaune, nan ne gidansa yake, to babu hadaya a kansa, hadayar tamattu'i ko hadayar kirani. Yawwa, wannan mafhumin a faɗin Allah ta'ala ne da yake cewa faman tamatta'a bil umrati ila al hajji ko famastaysara min al hadi. To a nan kuma san ya ce a ƙarshe ya ce zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Ko kun ga mafhumin sa kenan, shine mafhumul mukhalafarsa. Ashe duk wanda yake mazaunin Makka ne, to kun ga ba shi da wannan, tunda an ce zalika liman. Yawwa, wannan hukunci na yin wato hadaya ga wanda ya shigar da umara cikin haji, wato ya yi kirani, ya shafi waɗanda iyalansu ba a Makka suke ba. Ashe kenan wanda iyalansu a Makka suke babu su a ciki. To shi ne faɗi wannan mafhumin wancan aya. Walaysa ala ahli Makkata hadiyun fi tamattu'in wala qirani. A dangane da haka ne har Malam Khalil yake faɗi a cikin Muktasar, wa shartu damiha adamu iqamatin bi Makkata aw Dhi Tuwa waqta fi'lihima. Yawwa, wannan kuma dai in ana zancen Malikiya dama akan koma zuwa ga umdar fatawa a Malikiya, shine Mukhtasar Khalil, shine yake faɗin wani ya ce wa shartu damihima. Yawwa, wa shartu damihima, sharaɗin yankan hadaya a wato abin nan a kirani shine haɗa hajji da umara, shi yasa ya ce damihima, ko kuma kirani yake nufi da tamattu'i. Yawwa, sharaɗin Mutum ya zub da jini, wato ya yanka dabba ta hadaya a tamattu'i ko a kirani, shine adamu iqamatin bi Makkata. Adamu iqamatin bi Makkata, ya zama mutum baya zama a Makka. Yace waqta fi'lihima, a lokacin da yake aikin waɗannan nau'in aikin haji guda biyu, wato a lokacin da yake ko tamattu'in ko kiranin, inda shi ba mazaunin Makka ba ne, to shikenan babu yanka a kansa na hadaya. Sannan sai walitamattu'i adamu audatin libaldatin aw mithlihi, libaladihi kai, libaladihi aw mithlihi walau bil Hijazi. Wannan kuma wani zance ne shi ma. Asali ana cewa mutum mutamattu'i ne dama idan shi afaƙi ne. Ma'anan afaƙi, wanda ba mazaunin Maka ba, ya shigo Maka bayan ya je miƙaci, ya ɗauki niyya, ya shigo da ihraminsa, kuma ahrama bil umrati wa fa'ala a'mal al umrati fi ashhuril hajji, ya zama cewa a cikin watannin hajji ne ya yi umararsa, kuma ya zauna a Makka, bai koma garinsu ba. Shine abin da ke nufi a nan, cewa walil mutamattu'i adamu audatin libaladihi. Ana kiran mutum mai tamattu'i ne dama in bai koma garinsu ba. In ya koma garinsu bayan ya yi umara fi ashhuril hajji, an gane, kuma sai ya dawo gida gaba ɗaya, to in zai sake koma, kun ga ai zai yi ihrami ne, to sai ya ɗauki niyyar abin nan, ya ɗauki kuma hajji kawai, wa hajja min amihi, to falaisa mutamatti'an, bai tamattu'i ba, saboda ja'ala alhajja wal umrata fi safrataini, yayi aikin umar da aikin hajji a tafiya biyu. Yinsa a tafiya ɗaya da hutawa bayan ya gama umara, ya fita daga ihrami, kuma sannan ya huta ya ji daɗi. Wa kullu ma kana alaihi haraman fil ihrami ada halalan wa tamatta'a bidhalika. Ma'ana duk abin da da haram ne saboda ihrami, kuma sai ya zo ya zama masa halal bayan ya gama umara, ya ci gaba da jin daɗinsa, wala Allah mana tare da iyali, ya fita daga ihrami, ya yi duk abubuwa da turare da meye, ya ma ɗaura aure a Makka misali. Kun ga tunda ya gama ihraminsa na umara, to sannan kuma bai koma garinsu ba, sai kuma ran 8 ga wata ya yi niyyar aikin haji, ya shiga ihrami daga masaukinsa, aka tafi Mina da shi, aka sauran ayyuka, to wannan shi ake cewa mene? Tamattu'i. To mai wannan siffar shine mai yanka hadaya, saboda ya samu wannan jin daɗin fi safaratin wahida. Insha Allah an fahimci abu. Amma da ya koma garinsu, to ba za a ce masa mai tamattu'i ba. Ya bayyana insha Allah. Yawwa. To shine sai yake cewa walil mutamattu'i adamu audatin li baladihi aw mithlihi. Nan sun yi zancen idan ko da ba garinsu ya koma ba, sai ya koma wani garin daban, ma'ana ya yi umara fi ashhuril hajji, sai kuma ya yi tafiya. To ya ce walau bil Hijazi, ko da ba garinsu ya koma ƙasarsu ba can, amma a cikin Hijaz ya yi tafiya haka mai nisa bayan ya yi umara, sannan kuma sai ya dawo Maka, to shi ma nan ana ɗaukar ya fita, yadda in ya dawo dai ya fita kharijil miqat, sai ya sake shiga ihrami. An fahimci abin? Yawwa. To shi ma wannan ba za a kira shi a mutamatti'i ba. Wannan kuma ya bayan ƙarin bayani akan wannan shine wa inna ma saqata anhum alhadiyu, su mutanen da suke zaune a Makka, hadaya tana faɗuwa ne a kansu. Don me? Li'annahu innama yajibu limasakini Makkata, domin dama ita hadaya tana wajaba ne a yanka domin a ba miskinan da suke zaune a Makka. Fala yajibu alaihim, don haka bata zama wajibi a kansu ba su mutanen Makka.
Wa baqiya law kana lil mutamatti'i ahlani. Mas'ala, in mutum mai tamattu'i ne kuma yana da gida biyu, yawwa, gida ɗaya a Makka, gida ɗaya kuma fi ghairi Makka, a wani garin can daban kuma wajen miƙa ce, ya za a yi? Sai ce wal mazhabu istihbabuhu. To mazhabar Malikiya shine mustahabbi ne mutum ya hadaya. Ta tashi kenan daga zama wajibi ko ta koma mustahabbi. Walau ghalabat iqamatuhu fi ahadihima, ko da zamansa ya fi yawa a ɗaya daga ciki, to ba zai rinjar ba, kawai sai ya ɗauki hukuncin mustahabbi, tunda yana da iyali a waje, yana kuma da iyali a ciki. To shine shi ma nan sun same shi daga maganar Khalil. Malam mai Muktasar yake cewa wa nudiba lidhi ahlaini wa ahalla. Wa nudiba ai mene? Hadiyu tamattu'i, dan can hadiya yake. Yawwa, lidhi ahlaini, ga ma'abucin iyali biyu, wa ahalla, wanda kuma yayi niyyar wato aikin haji na yayi tamattu'i. Yace illa an yuqima bi ahadihima akthara fayu'tabar, sai dai idan ya fi zama a ɗaya daga cikin garuruwan biyu, to sai a lura da haka. Amma sai ce ta'awila ne, ta'awili biyu ne da malamai suka yi, ko a yi wannan ko a yi wancan. Ma'ana dai yana nan akan za a yi istihbaba. Allah sa an fahimci nan. To sai ce wa man halla min umratihi qabla ashhuril hajj thumma hajja min amihi falaysa bimutamatti'in. To nan wani zance ne shi ma, kamar yadda muka ambata, wane ne mutamatti'i? In kun fahimci zancen nan, almutamatti'u man ahalla bi umratin fi ashhuril hajji wa'tamara wa tahallala wa baqiya fi Makkata thumma tahallala lil hajji wa hajja min amihi. Wannan shine ake kira mutamatti'i. Inda kun gane, wato mutumin da ya ɗauki niyyar umara a cikin watannin hajji. To tambayar ita ce, wanne ne watannin hajji? Mun yi a baya a cikin wannan darasin. Gaya mana watannin hajji. Na'am, yawwa, Shawwal da wanne? Da Zulqa'da da kuma da 10 ga watan Zulhijja. Yawwa, Shawwal da Zulqa'dati da kuma kwanaki 10 na farko na watan Zulhijja, ala qaulin, wasu kuma su ce watan Zulhijja umuman. To in mutum yayi umararsa a cikin waɗannan watanni kuma bai koma gida ba, ya zauna a Makka har sai 8 ga wata na Zulhijja ta yi, sai kuma ya yi ihrami ya shiga hajji, to wannan shi ake kira mutamattu'i. To amma in mutum ya yi umararsa qabla ashhuril hajji, kamar wanda ya umara da Ramadan, Ramadan ba ta cikin, watan Ramadan baya cikin ashhurul hajji. To idan mutum ya umara da Ramadan, ko ya zauna a Makka har watannin hajjin suka shigo, har 8 ga wata, kuma ya haji, to ba sunansa mutamattu'i ba, domin umararsa ba a cikin ashhurul hajji ba. Shine abin da yake faɗi a nan. Yawwa, gashi sai ya ce mene? Wa man halla min umratihi. Wannan nassin risala ce. Yawwa, wa man halla, duk wanda ya warware, min umratihi, daga umararsa, qabla ashhuril hajji. Ka gani? Qabla ashhuril hajji, misali a cikin Ramadan misali, domin daga 1 ga watan Shawwal ta yi, to shikenan an shiga ashhurul hajji. To idan mutum ya warware daga umararsa ya gama ta qabla ashhuril hajji, kafin watannin hajji su shiga, thumma hajja min amihi, sannan yayi haji a wannan shekarar, falaisa bi mutamatti'in, to ba mai tamattu'i ba kenan, ifradi zai yi shikenan, kuma babu zancen hadaya a kansa. An fahimci abin nan ɗin? Yawwa, to shi ma wannan ba shi da matsalar a fahimce shi. Don haka dai mai tamattu'i mun ji waye shi. Yawwa, ba a ce mutum mai tamattu'i sai idan ya shiga cikin wannan tsari kamar da aka ambata, Yayi umararsa fi ashhuril hajji. Amma idan kana qabla ashhuril hajji, kuma yayi hajjin a wannan shekarar, to ba a kiransa mai tamattu'i. Ai mas'ala ta gaba: ومن أصاب صيدا فعليه جزاء مثل ما قتل من النعم. من النعم با نعم با، من النعم. ومن أصاب صيدا، duk wanda ya farauci wani abin farauta, fa'alaihi jaza'un, to kwatankwaci sakamako gwargwadon wannan, ya ce mithlu ma qatala, gwargwadon kwatankwacin abin da wato ya kashe, minan na'am, na daga dabbobin ni'ima, wato dabbobi sanannu dai waɗannan da ake hadaya da su da layya da su. Yawwa, daga ciki zai misali rago, tinkiya ko saniya da sauransu, gwargwadon abin da ya kashe. Wanda ya kashe barewa misali, a ce yanka akuya ko tinkiya ko rago misali. Wanda ya kashe ɓauna babba, kaga saniya zai kashe ko to makamancin haka. Yahkumu bihi dhawa adlin min fuqaha'il muslimin, waɗanda za su yi hukunci akan wannan su ne ma'abuta adalci guda biyu, zawa adilin, yawwa, ma'abuta adalci, wato adalai, min fuqaha'il muslimin, daga cikin malamai masana daga cikin musulmi. Wannan fassara ce ta nassin Alqur'ani: ya ayyuhal ladina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'un mithlu ma qatala minan na'ami yahkumu bihi dawa adlin minkum hadiyan baligha al-ka'bati aw kafaratun ta'amu masakin aw adlu dhalika siyaman liyadhuqa wabala amrihi, afa Allahu amma salaf, ومن عاد فينتقم الله والله عزيز، فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام. To wannan aya a cikinta Allah ta'ala yana kira: ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma abuta imani, wanda suka yi imani suka ba da gaskiya, la taqtulu saida wa antum hurum, kar ku kashe abin farauta. As-said da wannan sunan yana zuwa da ma'anar fi'ilin saidi, yana kuma zuwa da ma'anar abin da aka farauta. Ma'ana as-said bi ma'ana zai iya zama alfi'il, zai iya zama maf'uli. Yawwa, ma'ana shi abin dabbar da aka farauta ana kiransa mene? Saida. Shi yasa la taqtulu saida. Yawwa, sannan kuma fi'ilun shi kansa, masdarin yin aikin ka aikata farautar, shi ma ana kiransa mene? As-said. Yawwa, to a cikin ayar wanne ake nufi? Ya ayyuhal ladina amanu la taqtulu saida. Yawwa, ai al-masid, ash-shay'u alladhi yuqtalu saidan, abin da ake kashewa da niyyar farauta. To duk wanda ya wannan, sai malamai su yi masa hukunci. Wannan aya tana cikin ayoyi da ake kafa hujja da su wajen raddi ga ra'ayoyi irin na Khawarij. Ko kun san kissar Ibn Abbas lokacin da ya tattauna da Khawarijawa, da Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu ya tura shi ya tattauna da su, yayin da suka kafirta sahabbai, suka kuma koma bayan gari, suka koma Harura suka zauna. Shi yasa ake kiransu Alharuriya. A wannan lokaci suka ce Aliyu kafiri ne. Haka sauran sahabbai, duk wanda bai yi hijira ya koma Harura ya zauna tare da su ba, suka kira shi kafiri. To lokacin Aliyu ya tura Ibn Abbas ya je ya tattauna da su. Wannan ya nuna a irin waɗannan mutane akan iya tattauna da su a ji ra'ayoyinsu. To kuma da ya tattauna da su, ya tambaye su: ma za tanqimuna ala ibn ammi rasulillah? Me ya same ku? Me ya haɗa ku da ɗan baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Me ya yi muku har kuka kafirta shi, kuka ce kaza da kaza? Su ko suka su ba sa ƙarya. Eh, yana cikin sanannen abu akan Khawarijawa, ba sa ƙarya, domin ƙarya me a gunsu? Kabira ce, kabira min kaba'irudh dhunub. Wal kabiratu a wurinsu menene? Kufur.
Aikata kabira kafirci ce. Haka sai suka ce hakkama rijalan duna Allah walam ya'mal bi hukmi bi kitabillahi. Ya ɗauko mutum biyu ya ce su za su yi hukunci, ya ƙi aiki da ƙur'ani. Allah ta'ala ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Don haka kawai wajibi ya aiki da ƙur'ani. Tunda ya ɗauki mutum biyu ya ce su yi hukunci, Amr ibn al-As da Abu Musa al-Ash'ari, ya ce ku je ku yi wannan hukunci, to ya yi kafirci. Kawai suka kafirta shi. To shine sai yake ce da su, yanzu ku ba ku karanta littafin Allah ba ne? Allah fa a littafi ya dangana hukunci ga mutum biyu a wuri biyu. Ya ce yanzu gashi nan Allah ta'ala a cikin abin da ya shafi farauta ya sanya ce ya halatta, ya yi umarni, kai ba halattawa ba, umarni cewa faƙihai masu adalci guda biyu su zauna su duba ga mai farauta ya yi farauta, sai a ce me ya kashe? Ya kashe barewa. To sai a duba da girman barewa da girman daga cikin abin nan wannan anni'am, dabbobin ni'aman nan guda huɗu, ko abin nan tumaki, awaki, ko shanu ko raƙumi, a duba wanne ne daidai da shi a girma, a size, sai a ɗora masa shi zai je ya yanka. Ana fahimta ko? Sai ce to Allah ta'ala ya dangana abin zuwa ga mutum biyu su yi hukunci, ya hukumu bihi zawa adilin minkum. Ko to yanzu a cikin abin da ya shafi farauta fa, ku duba me ya farauta, kashe dabba, an ce mutum biyu su zauna su yi hukunci, amma ku kun zo a kashe ɗan adam kun ƙi yarda da wannan hukunci. Ran ɗan adam ba shi da ƙima a gunku, kun kashe ɗan adam, kun halatta jini. To shi ne karanta musu. Sannan kuma ya ce a suratun Nisa'i har yanzu, abin nan ayar maganar sulhu tsakanin miji da mata in an samu saɓani, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. A samu hakaman. To ku ga nan ma yadda Allah ya kira mai hukunci, ya kira shi hakaman, domin alhakam shine alƙali. Ai asnadallahu ta'ala bi nassil Qur'an alhukum ila ghairihi. Ashe kenan an halatta wa mutum malami yayi hukunci akan matsalar da take hukuncin Allah ne. To yanzu nan an zo an ce mutum biyu su zo su tattauna yadda za a zauna lafiya, me laifi? Gashi akan kashe barewa an sa mutum biyun nan masu fiƙihu su zauna su yi hukunci, waye zai kaza? Dan me ba za ku yarda da mutum biyu su zauna su yi hukunci akan a zauna lafiya ba? Kun fahimci abun? Yawwa, da haka kawai dai magana ce ta munasaba a ambaci wannan, kuma da bayanin hatsarin irin wannan tunani na wato khawarijanci da kafirta musulmi saboda adina shubuha ma wasu. Yawwa, Allah ta'ala ya tsare mu. Wannan hanyoyi duk wanda zai bi yake son yi musulunci mai kyau, to ya tsaya akan hanyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fahum aktharuna fahman wa aswabuna ra'ayan. In dai ana zancen menene addini, to sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi mu sanin addini. Don haka ka hada Qur'ani da sunna da kuma me kullum abin da muke kira kenan, da fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'ansu. Yawwa, in ka dora addininka akan wannan, insha Allah ta'ala ba za ka bata ba. Duk zancen da ya taso dama ka hada shi da ka ce ina dalili a Qur'ani, ina dalili a hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma me ya sahabbai suka fahimci wannan ayoyin suka yi aiki da su. Amma ana shiga wani abu, to sai a shiga bidiyo'i, a shiga ra'ayoyi, a zub da jini, a tada hankali, a hana addini tafiya. Wannan dai zancen fiqihu muke, kuma mun shiga wani zancen, amma yana da amfani. Yace zawan adlin min fuqaha'il muslimin wa mahalluhu Mina. Ba Allah ta'ala ya faɗi cewa hatta ya bulgal hadiyu mahilla? To ina menene wannan mahilla? Ya ce Mina, Mina ake nufi, nan ne wurin yanka dabbobin nan na hadaya. Ya ce in waƙafa bihi bi Arafata, in ya tsaya da dabbar a Arafa, wa illa fa Makkatu, in ba haka ba to a Makka. Ma'ana in ya zo da dabbobin kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma an taho har Arafa, to a Mina za a yi. In ba haka ba kuwa, to sai ya yanka a Makka. Amma yanayi na zamanin yanzu duk waɗannan ba sa, duk da dai ana yi, amma yadda a hukumance akwai mayanka daban-daban da aka yanka a ariyar Mu'aisim nan cikin wato Muzdalifa, da kuma ariyar Mina, nan ana zuwa a yi wannan yanka a wuri. In kuma mutum ya yanka a cikin garin Makka, to duk da Mina dai da Makka duk a cikin harami suke, don haka babu wata damuwa. Kamar da dai muka yi magana a baya, wuraren mashair ɗin nan, wanne ne a cikin harami, wanne ne ba a cikin harami ba? Da Makka da Mina wannan cikin harami suke, amma Arfa ba a cikin harami take ba. An fahimta? Yawwa, Arfa ba a cikin harami take ba. Tai mu karasa wannan. Sai shi wa yadkhulu bihi min al-hilli, zai shiga da shi daga hilli. In an ce hilli shine wurin da ba cikin harami ba. Dawa wuri biyu ne, ko harami ko hilli. Alhillu shine ma laysa dakhila hududil haram, duk abin da baya cikin iyakokin harami shi ake ce ma alhil, wato fito da shi daga waje sannan ya shigo. Sai ce walahu an yakhtara zalika, yana da dama ya zaɓi abin da ya so akan wannan, au kaffaratan, ko yayi kaffara ta ta'amu masakin, wato ya ciyar da miskinai, au yanzura ila qimati saidi. Nan fa ana zancen jaza'us saidi ne, yawwa, ko ya yanka wancan ko kuma ya ciyar da miskinai. Kuma mun yi magana akan ciyar da miskinan nan zai zama yaya? Kowanne miskini ɗaya mu rabin, wato mudu 2 shine rabin sa'i, yawwa, rabin sa'i. An yanzura ila qimati saidi ta'aman, ko kuma ya duba ƙimar abin da ya kashe na farauta ɗin, sai ya ƙimarsa nawa, in an sayar nawa ne kuɗinsa, to sai ya sayi abinci daidai wannan ƙimar kuɗin sai ya bayar sadaka. An gane wannan wata hanyar ce. Sai ce fa ya tasaddaqu bihi aw adlu dhalika siyaman, ko kuma gwargwadon abin da yayi haka a matsayin azumi, shine an yasuma an kulli muddin yauman, shine kowanne mudu ɗaya ya azumi ɗaya, azumin yini ɗaya. Ma'ana kenan idan abincin ya kai mudu 10, to azumi nawa zai? Yawwa, azumi 10. Wali kasril muddi yawman kamilan, abin kuma da bai karasa shine kasri, abin da bai kai wani fraction kenan shine kasr. Yawwa, abin da bai kai whole guda ɗaya ba, wato mudu ɗaya ba, to shi ma za a kammala azumin yini za a yi. An gane? To ina ga nan za mu tsaya, dan ya ce wal umratu sunnatun mu'akkadatun, sai zama shine darasinmu na ƙarshe a wannan babin da zancen umra insha Allah ta'ala. Allah sa dai ana fahimta. Tai, barakallahu fikum. Allah ya ƙara mana ilimi, ilimi mai amfani, ya ba mu kuma ikon aiki da abin da muka karanta muka sani. Allah ya biya wa kowa daga cikin mu bukatunsa na alheri. Allah ya tsare mu daga sharrori daban-daban. Allah ya ba mu taufiƙi da ilimi mai amfani da kuma aiki salihi. Allah ya tsare mu, ya tsare 'ya'yanmu da zurriyarmu daga kowanne sharri da fitintunu da shirkoki da bidi'o'i. Allah ya tabbatar da mu akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.